Suleiman ɗan Daura.
To Malam Suleiman ɗan Gaura, gashi mun gan ku a wannan asibiti ta Yariman Bakura. Ko menene dalilin zuwan ku a wannan asibiti?
Dalilin zo mu asibitin ga yaro ne bai da lafiya, gashi nan kwance kusan kwana 43. To shine muke neman taimako ga al'umma. An sa za a yi mashi aiki, ba a yi ba tukun har yanzu. Muna nema ga al'umma, Allah Ubangiji ya sa wanda ya gani yana da hali a taimaka a yi mana.
Menene makasudin faruwar wannan lamari?
To makasudin rayuwar ga yaro, saboda daga goce ɗan gwiwa ne sai abin ya sa mai. An ka je an ka mishi kamar ɗori haka, sai wurin ya kumbure. To sai gashi kaga abin da ya hauka na gare shi, kuma gashi nan kana gani ga idonka.
Yanzu adadin aikin nawa zai ci ne?
Zai ci kamar 200,000 da wani abu ko da talatin da, to 134,000 kaji.
Yanzu ya kuke gudanar da rayuwa kasancewa ga ka a kana jinyar wannan yaron? Kuna da abincin da za ku ci ko dai?
Gashi nan kana gani idan ka ga abincin za ci ma sai da je na amso shi wurin mutane. Kayi abin da ya sa muna neman taimako ga al'umma, wanda Allah Ubangiji ya sa yana da ƙarfi ya taimaka mana. Kuma muna so yanda kowa ke yawo mu ga yanda yaron shi ma ya tashi yana yawo.
Shekarun yaron nawa?
25, 20, 20, shekarun shi 20, shekaran shi 20 shi yara. Eh, shekara 20.
Kun taɓa neman wani magani ko nawa asibitin kawai kuka?
Ana asibiti ɗaya muka zo, mu nemi maganin komi ba. Ina muka zo asibitin ga, muna nan cikin asibitin ga. Dan ba neman magani ba, neman magani ba tukun. Yana nan dai muna bubbuga nan wurin. In Allah Ubangiji ya kawo wanda Allah ya kawo ya taimaka mana, sai a mashi abin ka gani shi ma ya yawo yanda kowa ke yawo da ƙahon shi ma ya yawo haka da ƙahon shi. Haka muke fata.
To muna godiya.
Madalla, na gode.